Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. ‘Yan uwana ne kashi na 16 wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Mahmud na cewa, "Mom, ki ji tsoron Allah, ki daina faɗan mugayen maganganu akan Ummi. Wallahi Ummi mutuniyar kirki ce, ba ta da wata mummunar manufa a kanki." To uba na yi min wa'azi, bari ka ji, tun kan a haife ka nake zaune da ita, shin ka san ko sau nawa ta salwantar min da 'ya'ya? Don haka in ka sake shiga maganganu na sai ranka ya ɓaci. Ya salam mom, duk duniya fa idan ta taru ba za ta iya cutar da kai komai ba sai abin da Allah ya nufa a kanka. Ina da tabbaci akan Ummi ba za ta iya salwantar da yaranki ba, Allah ne ya cewa su ba rayu ba ne, kuma wannan ba zai zamo hujja a gare ki ba ki ce za ki salwantar da tata rayuwar da ta zuri'arta. Yin haka kuskure ne a gare ki. Tsananin ɓacin ran abin da yake faɗa ya sa ta fita cikin motar haɗe da bugo gambun motar da ƙarfi. Nafif ta fara ƙoƙarin tara tana sambatu. Ya zama dole in ɗau mataki a kanki Aisha. Ya ma za a ce ɗana da na haifa ke ƙoƙarin juya min tunani a kanki? Ina dole ne ki san cewa kin yi ƙoƙarin shiga gonata. Da sauri ya ƙaraso wajen cikin girmamawa ya ce, ki yi haƙuri mom, idan ba kya so in kuma magana shikenan na yi shiru, amma ki yi haƙuri ki koma cikin mota, lokaci na ƙurewa. Sai da yi mata magiya kafin ya samu ta koma cikin motar tana huci kamar damusa. Ɗaya daga cikin gidajen Daddy da ke unguwar Igala ya kai ta, gida ne mai matuƙar kyau da tsaruwa. Kallon gidan mom ta yi sannan ta maida kallonta ga Mahmud da ke ƙoƙarin buɗe murfin motar ya fita. Kai, a ina ne nan ka kawo ni? Gidan Daddy ne ɗaya da ya gama ginawa tun wata 2 da suka wuce. To sai aka yi me? Eh to dama na kawo ki nan ne ki zauna kafin Daddy ya sauko daga fushin da ya yi. Ta ɗora wani uban zagi, sai aka ce maka ni bani da gidan iyaye, wallahi Mahmud ka shiga taitayinka. Don Allah mom ki rufa mana asiri ki zauna warki a nan. Na san yadda Daddy yake da sanyin rai, ba zai wuce kwana 1 ko 2 ba zai neme ki ki koma. Kin ga daga nan ma sai ki dawo warki nan gaba ɗaya, tunda dama kin buƙaci a raba muku gida ke da Ummi. Ka ji na rantse maka ba zan zauna a nan gidan ba. Wancan gidan dai da nake da buƙata tunda ya fi girma kuma ni nake da 'ya'ya masu yawa, idan ma za ka kai ni gidan ubana ka kai ni don ya fi min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin sabuwar rigima ce kike shirin ɗaukowa momi? Ke fa kika nemi a raba muku gida ba za ki zauna da ita ba, to ta ya za a yi kuma ki ce ita za ta fitar ta bar miki gida? Don Allah mam ki cire son kai da yawa. Aikin banza, dalla malam ni wuce mu je, ba zan zauna a nan ɗin ba. Shiru ya kafin ya tayar da motar cikin ɓacin rai, da gudu ya bar wajen yana jin tamkar ya kurma ihu. Iye, lallai ka girma da yawa Mahmud, ai sai ka yi maza ka kashe ni tunda na faɗi son raina. Ba tare da ya kalli mom ɗin tasa ba ya rage gudun da yake yi har suka isa gidan Papi, wato mahaifin mom. Tunda suka fita ba wanda ya ce wani kanzil. Murmushi Daddy ya yi yana haɗe. Murmushi Daddy ya haɗe da kallon Ummi da ta juyar da kanta gefen gilas. Hannunsa ya ɗora a kan nata da ke saman cinyarta yana ɗan matsawa a hankali. Juyawa ta yi tana kallon fuskarsa da ke fitar da wani annuri saboda murmushin da yake yi. A hankali ta lumshe idanuwanta, juyar da kanta ta sake yi tana kallon yadda motoci ke wucewa ɗaya bayan ɗaya. A hankali ta fara motsa bakinta lokacin da ta ji ya sake ta. Maganar gaskiya daddyn yara, ina jin ba daɗi a raina, bana son ganin babana a yanayin da na gansa. Hakan na matuƙar ɓata min zuciya. A daidai nan Daddy ya shigo da kan motarsa cikin asibitin, sai da ya daidaita tsayuwar motar sannan ya kalli Ummi. Mun iso. Juyowa ta yi fuskar ta ba walwala. Wallahi bana jin daɗin wannan shirin naka, kana ji nake magana ka share ni? To ya kike so na ce? Ki yi haƙuri za mu yi magana anjima, kin ji ko? Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta buɗe murfin motar ta fito. Amenity Ward ta nufa tana biye da shi har suka isa room 5 inda aka kwantar da Bilkisu. Kwance Ummi ta hango ta bisa gadon jinyar marasa lafiya, har lokacin bacci take yi hankali kwance, duk da zaran ka kalle ta zaka gano tana jin jiki sosai. Da gudu Bilal da ke riƙe da hannun Ummi ya nufi gadon. Anti Bili, Anti Bili, ki tashi. Anti Bili, me ya same ki ne? Daddy ne ya riƙo hannunsa da ke nema ya riƙo hannun Bilkisu. Zo nan auta na, antinka ba ta da lafiya ne, ka yi mata addu'a ka ji? Gyaɗa kansa ya haɗu da cewa Allah ya ba Anti Bili lafiya Daddy. Kullum abin da take ce min shine ina Bilal mu so.
Kullum abin da take ce min shine, "Bilal ɗina, mu so juna, kar ka yarda ka bar ni. Daddy, ka ce ta tashi, ni ma bana so ta bar ni." Dafa kansa ya Daddy yayi daɗe da cewa, "Ba za ta bar ka ba, kuna a tare insha Allah." A hankali Ummi ke shafa kan Bilkisu tana tofa mata addu'ar samun sauƙin raɗaɗin ciwo. Sosai Mommy ke maimaita wannan addu'ar tana tofa mata. Cikin ikon Allah sai gashi ta fara buɗe idanuwanta a hankali. Ummi ta furta a hankali, murmushi ta yi sannan ta ce, "Sannu Bilkisu, Allah ya baki lafiya." Mai da idanuwanta sai ta rufe, sannan ta sake buɗe su a hankali, hawaye na zubowa daga ciki. Ƙoƙarin tashi ta yi da sauri za ta koma haɗe da dafa kanta da ke ɗaure da bandeji. "Wash Allah, yi haƙuri, yi a hankali kin ji," Ummi ta faɗa tana ƙoƙarin gyara mata kwanciyarta. Ɗayan hannunta da miƙa wa Bilal tana yi masa alama da kai da ya zo. Hannunsa da Daddy ya saki da gudu ya ƙarasa wajenta. "Sannu Aunty Bili, ba za ki bar ni ba ko?" A hankali ta ɗaga masa kai, hawaye na zubar mata. "Iye, alhamdulillah, my sister ta farfaɗo." Idanunta ta ɗago tana kallon Mahmud da ke bakin ƙofar ɗakin yana murmushi. Ƙarasowa ya daga ciki tare da janye Bilal da ke riƙe da hannunta. "Matsa daga nan, antin Ummi, ina ga lil sis ɗina." Kallo Daddy ya cikin farin ciki ya ce, "Lallai ‘yar uwarka ta farka. Daddy, yaushe ta farka ne? Gaskiya na yi murna sosai. Yanzu ba da jimawa ba," Daddy ya faɗa yana ɗan sosa ƙeyarsa. Sai a lokacin yake jin ba daɗi bisa abin da ya faru tsakaninsa da Mom. Saboda gaba ɗaya sai ya ji kunyar yaronsa yake ji. Ganin yanayin da Daddy ya shiga ya sa shi saurin juyar da fuskarsa yana murmushi. Dan dama ya riga da ya san ko waye mahaifinsa, sam shi ba mutum ne mai taurin rai ba, yana da matuƙar sanyin hali fiye da tunani. Duk da bai san me ke ransa ba, ya fahimci cewa zuwa yanzu har ya fara jin ba daɗi akan abin da ya faru. Murmushi ya sake yi wanda har sai da kyawawan haƙoransa suka bayyana, haɗe da shafa gefen fuskar Bili yana faɗin, "Sannu kin ji sister?" Murmushin ita ma ta mayar masa tare da nuna masa gorar jinin da ake ƙara mata da ke batun ƙarewa. Ɗago kansa ya ga kaɗan ya rage jinin ya ida shigewa, sannan ya fita domin kirawo likita. Bayan kamar minti 2 sai gashi ya dawo tare da wata nurse a bayansa. Sai da ta cire mata gorar jinin da ke leƙe a hannunta ta tambaye ta shin ko akwai inda ke yi mata ciwo yanzu, ta ce a'a. Sannan ta juya cikin nutsuwa tana gaishe da su Ummi da ke zaune. Cikin yar siririyar muryarta da ta yi daidai da tsarin jikinta ta maido kallonta ga Mahmud tana faɗin, "Za a iya nemo abinci a bata ta ce." "Okay nurse, mun gode." Ba tare da ta ce masa komai ba ta juya ta bar wajen tana murmushi. Daidai ƙofar fita su ci karo da Dr. Kamal, ya turo ƙofar ɗakin zai shigo. Sunkuyar da kanta ta yi cikin girmamawa tana gaishe sa. "Lafiya lau Farha, ya aiki?" "Alhamdulillah, dama ke ce on duty yau?" Ta ce, "Eh sir." "Okay, very good, na ji daɗin haka don dama ina tunanin a cikin ku wanda zan ba wannan patient ɗina a kula min da ita kafin na dawo. Saboda ɗazun aka kira ni za mu tafi wurin seminar na tsawon kwana 2. To tunda ke ce on duty, na san ba ni da matsala, za ki kula da ita fiye da yadda zan buƙata ki yi min." Ya ƙarasa maganar haɗe da rufe ƙofar. Suna tafiya yana ci gaba da yi mata bayani har suka iso wajen gadon. Hannu ya miƙa wa Daddy suka gaisa yana kallon fuskar Bili da ta yi wani irin haske sosai. Tafin hannunta ya duba sannan ya sa hannu ya ɗan buɗe ƙasan idanuwanta kaɗan don ya tabbatar da jinin ya isa yadda suke buƙata. "Yauwa 'yar gidan Daddy, yanzu komai ya yi daidai, alhamdulillah, ba ciwo kai ba jiri ko?" "Eh doctor, amma ina jin zafi a cikin kaina sosai." "Eh, dole zaki ji zafi haka saboda an yi miki ɗinki a inda kika ji rauni, amma insha Allah shi ma zai daina." Nurse ɗin ya fara gabatar musu cikin nuna ƙwarewa da sanin ya kamata ga aikinta. "Alhaji, wannan ɗaya daga cikin jajirtattun ma'aikatan mu ce mai suna Farha. Duk da Bilkisu ta samu sauƙi, ba za ku samu sallama yau ba har sai nan da kwana 2 an yi mata scanning a kanta. An tabbatar babu wata matsalar ta shiga a can ciki, don haka duk abin da ya kamata a yi mata an yi foton shi kaɗai ake jira da kuma dawowar ƙarfin jikinta. Yanzu zan miƙa folder ɗinta a hannun Sister Farha, za ta ci gaba da kula da ita saboda kiran gaggawa da na samu yau ɗin nan akan za mu je wajen seminar. Na yarda da ƙwarewar Farha sosai, ina fatan ba za ku samu damuwa ba. Farha, ina so ki ba patient ɗina kula yadda ya kamata domin su ɗin tamkar 'yan uwana ne." "Shikenan doctor, insha Allah zan yi." Sai da ya sake yi wa Billy check up da kyau ya tabbatar babu wata matsala sannan ya sallama da Daddy, ita kuma Farha ta koma bakin aikinta. Hannun Bilal Daddy ya riƙo suka fito shi da doctor suna ƙara tattaunawa akan yadda abin ya faru.
A can cikin ɗaki kuwa wayar Ummi ce ta yi ƙara, da sauri ta ɗauka ganin lambar wacce take kira haɗe da barin ɗakin. Shi kuma Mahmud ya koma inda Bili ke kwance yana tambayar ta ko me za ta ci. Bana son komai yaya. Ai kuwa kin sha ƙarya, dole ne ki faɗi abincin da za a nemo miki. A'a yaya, ni ba zan ci ba. Zancen kike so sista? Idan baki faɗa ba zan je in kawo miki duk abin da na samu, kuma dole za ki ci sa, in kuma kin ƙi in yi miki ɗure. A'a to zan faɗa, ka siyo min chocolate. Zaro ido ya cike da mamaki. Lallai Bili kin raina ni da yawa. Chocolate ɗin ne abinci? Kifta idanuwanta ta fara yi alamar za ta yi kuka, goshinsa ya dafe. Oh sorry, shikenan ina zuwa. Bari na je na kawo miki, ya isa ko? Ki kwanta ki huta kin ji ko? Kai ta ɗaga masa haɗe da rufe idanuwanta. A ɓangaren Mom kuwa ta yi abun ya sha mata kai don tsabar kishinta, tunda ta isa gida ta kasa samun nutsuwa, babu abin da take ayyanawa a ranta sai hango Daddy da Ummi suna buga soyayya. Ga wata irin kula ta musamman da yake bata da 'ya'yanta, ita kuma nata 'ya'yan sun wofantar mata da su, har ta bacci idan ta kwanta. Kyakkyawan murmushi take hangowa Daddy yana yi wa Ummi, abu mafi muni da ta tsana ta ga yayi mata. Da zarar ta ga haka cikin bacci a firgice take tashi, kuma baccin da ba za ta koma ba kenan. Yau kwana ɗaya kenan da komawarta gidansu, amma Daddy bai taɓa yunƙurin neman ta ko da a waya ne, haka yasa Basma dole ta koma asibiti wajen jinyar Bilkisu. Su kuma Batul da Bassam yasa suka kwashe kayansu suka koma part ɗin Ummi. Duk abin da uwa ke yi wa ‘'ya'yanta Ummi na yi wa su Bassam daidai gwargwado, duk da ba ƙaramin haƙuri take yi da yanayin tarbiyyar tasu ba. Kullum tana kalle da Batul, in lokacin sallah ya bata tashi ta yi haka safe ko rana. Gaba ɗaya bata iya gaishe su, ga rashin kunya kala-kala da take yi mata a gidan. Da farko Ummi na haƙuri, amma ganin abin yayi worse yasa ta zaunar da Batul ta yi mata faɗa sosai, sannan ta nuna mata matuƙar bata gyara ba to tabbas sai ta saɓa mata. Hakan yasa Batul ta shiga taitayinta, amma kullum cikin kuka take wai Ummi na takura mata. Shi kuwa Bassam ba wata matsala da yake ba ta in ba cutar Bilal da yake yi ba, har mamakin kalolin ƙeta da yake yi take, ko da yake kullum cikin kallon wrestling yake shi yasa. Basma kuwa zuwan asibitin kaɗai take, amma babu wata jinya da take yi. Hatta abinci ba za ta iya zuba wa Bili ta ci ba, sai ta gaji ta zuba ma kanta, ko kuma idan yayi Mahmud ya zo ya zuba mata, duk da ba wani ci sosai take yi ba. Kullum Basma na kwance akan cushion ɗin da ke ɗakin riƙe da waya tana latsawa tana taunar cingam. Sallah ma sama-sama take yin ta, ta komawar ta kwance tana ci gaba da latsa wayarta tana dariya. Saboda yawan dariyar da take yi, yau sai da Sista Farha ta yi mata magana akan ta daina tana damun marasa lafiya, amma tsabar rashin kirki irin na Basma ta zauna ta zage ta tare da buga mata wani akan kar ta sake shiga gorarta. Tun lokacin ta ji ta tsani Farha, duk abin da take yi babu wanda ke iya da ita in banda yayi Mahmud, shi kaɗai ne ko muryarsa za ta shiga taitayinta. Gashi yau tun safe ba su samu leƙowa asibitin ba, shigowar Sista Farha ɗakin ya kai sau 10 duk dan ta samu ta gansa, amma hakan ya gagara. Tun ranar da idanun Sista Farha suka sauka akan fuskar Mahmud ta ji ya matuƙar kwanta mata a rai. Duk abin da yayi yana matuƙar burge ta, wannan dalilin ne yasa idan ta kammala duba mara lafiyar patient ɗinta sai ta dawo ɗakin su yi ta fira da Bili. Ba za ta bar ɗakin ba sai lokacin da ta ga shigowarsa. Cike da jin daɗi da fara'a sun gaisa da juna, tana jin wani irin shauƙi, soyayyarsa na fuskarta. Sannan za ta bar ɗakin. Maganar gaskiya Farha ta faɗa wa son Mahmud, sanda ba za ta iya misalta shi ba. Tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da sallama ta shigo tana kallon Bilkisu cikin fara'a ta ce, "Sista kin shirya, anjima za mu je wajen scanning, kin ji ko?" "Eh Anty Farha." Har ta juya za ta fita sai kuma ta juyo. "Yauwa sista, na ce har yanzu yayanki bai zo ba? In jin dai ko lafiya?" Kafin Bili ta bata amsa ta ji Basma ta ja wani uban tsaki. "Mun san komai, an jawo shi wallahi, a ce ina mace ina ƙwarewa namiji har ina zuwa neman sa sintiri, wai sunan malamar asibiti kenan, to ko soyayya ko kaɗan." Farha bata yi mamakin kalaman da ke fitowa daga bakin Basma ba, domin ta san ko za ta girme ta kaɗan. Ga yanda yanayinta ke canzawa idan ta gane ta, ta tabbata duk cikakkiyar budurwa irin ta za ta san halin da take ciki a kansa. Don haka ita ma sai ta yi murmushi cikin natsuwa tana kallon ta tun daga sama har ƙasa, sannan a hankali ita ma ta ja nata tsakin. Aikin banza, harara cikin duhu, ai shi Malam Bahaushe ya ce iya ruwa fidda kai. Tana rufe baki sai ga yaya Mahmud ya iso tare da su Bilal da Bassam da kuma Batul ta riƙo kulolin abinci.
Daga ciki ta shige ta sakar musu hanyar da za su shigo daga ciki. Suna shigowa ta juya za ta fita ba tare da ta ce masa komai ba. Bilal ya rugo ya riƙe ta yana faɗin, "Oyoyo Anti Farha," cikin sakin fuska ba sosai ba ita ma ta ce, "Oyoyo Anti Bilal, kana lafiya?" "Lafiya ƙalau, Ummi ta ce a gaishe ki da ƙoƙari." Dukowa ta yi daidai tsawonsa ta ja hancinsa. "Yauwa Ummi, ka ce mata na gode." Wani tsakin Basma ta sake ja a can ƙarƙashin maƙoshi yadda ya Mahmud ba zai ji ba. Munafuka, ko kallon ta Farha ba ta yi ba ta ja hannun Bilal za su fita. Da sauri Mahmud da ke ƙoƙarin miƙewa miƙa Bili ledar ice cream da chocolate da ya siyo mata yana faɗin, "Lisis, ya jiki?" Ya juyo yana kallon Farha da za ta fita. "Malamar asibiti, yau ba magana ne?" Ba tare da ta juyo ba cikin siririyar muryarta ta ce, "Na ga ko 'yar ƙanwata Basma da ta gaishe ka baka ji ba, balle ka amsa mata, shi yasa ni ma na hutar da kaina." Farha na tare da ko sallamar da suka yi bata amsa ba balle ta gaishe su, ta yi hakan ne don ta nuna Basma kuskurenta. Kafin ta rufe baki ta ji tana faɗin, "Eh eh ya ina ta magana baka ji ba, ina wuni?" Wani irin mugun kallo ya watsa mata haɗe da cewa, "Munafuka, yaushe kika yi mani magana ke da inji ko sallama kasa amsa kika yi, kina ta kina latsar waya? Ke da aka kawo jinyar mara lafiya kin koma shashanci, idan baki hattara ba sai na karɓa wayar na bawa mai gadin asibitin nan, stupid kawai." Murmushi Farha tai tana kallon Basma da ke kallon ta rai a ɓace, ta kashe mata ido ɗaya tare da jan Bilal suka fita. Shi kuwa Mahmud bayan Farha da ke tafiya ya bi da kallo cike da jin daɗin ganin ta. Batul kuwa kallon Bili sai ta ce, "Ke Bili, wai meye tsakanin waccan nurse ɗin ne da yaya?" Yar dariya tai tana kallon Basma da ke tsaye abinta har lokacin zuciyarta na ta ƙoƙi akan faɗan da Farha ta ja aka yi mata. Da hannu ta nuna Basma tare da maido kallonta ga Batul, daidai kunnenta ta raɗa mata, "Ban san komai ba, ki je ki tambayi yaya Basma, don na ga alamar ita ta fahimci ko meye, ko kuma in tambayar miki yaya ya baki amsar da kansa." Da sauri ta zaro idanuwa waje haɗe da sakar mata rankwashi akai tana nuna ta da hannu. "Ke, rufa min asiri. So kike ɓaɓɓalla ni nima a bani gado a asibitin nan? Kawai manta da shi, idan ta yi tsami za mu ji." Tana rufe baki ta ji an riƙe mata ɗayan kunnen da ƙarfi tamkar zai cire, ashe duk abin da suke faɗa a kunnensa yana jin su. "Bari na faɗa miki tunda so kike ki ji magulmaciya. Washi yaya, cika ni don Allah, wallahi da zafi." Sake riƙe kunnenta yayi sosai ta yanda zafin zai daɗa mata. "Don Allah yaya ka yi haƙuri." Sakinta ya tare da maƙalo wuyanta a ƙarƙashin kafaɗarsa yana dariya. Kura ga tsoro ga ban tsoro, to ya kika ganta kuwa ta yi? Turo baki ta yi, hannunta ɗaya na saman kunnenta da ke yi mata raɗaɗi. Gaskiya ba ta yi ba, mace sai ka ce muciya. Tana rufe baki kafin ya yi ƙoƙarin ɗaukar wani action ta zille masa ta bar ɗakin a guje tana dariyar ƙeta, don ta san ta yi ne kawai don ta gwada masa akan abin da ya yi mata. Dariyar shi ma ya haɗu da shafa kansa, hatta Bili da Basma da ke faman kumburar fuska sai da suka yi dariyar yadda ta zunduma da gudu. Juyowa Basma ta yi don ta koma mazauninta ta ga Bassam riƙe da wayarta sai faman game yake yi. A gufule ta yo kansa, shi kuma yadda wayar ya ruga bayan Mahmud ya ɓuya. Jawo hannunsa ya ce, "Zo gashi na riƙe miki." Ai kuwa ko kunya bata ji ba ta yo kansa. Ta yo kansa cikin ɓacin rai da nufin kai masa duka, da sauri Mahmud ya riƙe hannunta yana dariya. "Kai Basma, yanzu sai ki dake sa akan ya taɓa miki waya, ke ko kunya ba kya ji?" "To don me zai taɓa min? Game fa yake min kuma bani da caji isasshe." "Okay, sorry, ba zai ƙara ba ko?" Mahmud ya faɗa yana kallon sa. Kaɗa masa kai ya ce, "Eh yaya." "To kin ji ya ce ya daina, saboda haka tun daga ni na zo ki je gida ki gyara, idan Daddy da Ummi za su zo sai su dawo tare mu je mu gaida mom ko?" Hakan da ya ce ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, nan take cikin farin ciki ta hau har da haɗa kayanta. Wayarta da earpiece da kuma caja ta ɗauko. Ta saka a cikin 'yar mini handbag ɗinta da ke gefenta, sannan ta bar ɗakin ba tare da ta kalli ko inda Bili ke zaune ba, bare ta sa ran za ta ce masa wani abu. Bayan ta fita ya murmushi ya ce, "'Yan uwana kenan, kowannen ku da kalar tasa rayuwar, ya Allah ka sa mu so juna." Amin ya ji Bili ta faɗa tana ƙoƙarin tura takulat ɗin da ta gutsura a cikin bakinta. Gefenta ya zauna akan gadon ya ce, "Bili, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi yaya, wai sai yaushe za su ba mu sallama? Wallahi na gaji da kwanciya a gadon nan." "Ai kuwa haƙuri zaki har sai lokacin da aka yi miki scanning, result ya nuna ba wata matsala sannan. Gashi har yanzu ba su sa date ɗin yin scanning ɗin ba, kin ga kuwa inda zama ya kama ki kenan."
Kai yaya, har da wani yanzu na fara zama don baka so ka daina ganin Anti Farha ko? To na gode wa Allah, an ce bayan sallar la'asar za a yi scanning ɗin. Mintsili ya kai mata a kuma ta haɗu da cewa, ke ma biyo Batul zaki yi ko? Ni fa babu wani abu tsakanina da Farha. Kawai yanda ta ƙware ne aikinta, tana kuma kulawa da ke yanda ya kamata, shi yasa kika ga na damu da ita. Da gaske yaya ba son ta kake yi ba? Eh mana, baki yarda ba ne? No, amma me yasa ka ce wa Batul? Kafin ta iya cewa common. Wasa fa nake yi. Ni babu wani tsarin soyayya ko aure a gabana. Farha kuwa burge ni kaɗai al'amuran ta ke yi, amma babu soyayyar ta a zuciyata. Sun jima da ita tana nuna masa irin alkhairan da Farha take tattare da su, zai fi dacewa a ce ya mallake ta a matsayin masoyiyarsa, amma Fir Mahmud ya nuna mata shi ba son ta yake yi ba. Abin da ya matuƙar ɗaure mata kai shine yanda yake matuƙar farin ciki idan suka haɗu da ita da irin kallon da yake yi mata. Amma wai ya ce shi ba son ta yake yi ba, kawai burge ta take yi. Ya tsinsa ya murza akan fuskar ta har sai da suka yi ƙara. Firgigit Bili ta farka daga duniyar tunanin da ta lula, girarsa ya ɗaga kafin ya ce, menene? Ba komai yaya, kawai ina mamaki ne. Ki yarda da ni, ki ma daina mamaki. Sai gab da la'asar su Ummi suka shigo cikin asibitin tare da Basma. Kai tsaye Daɗi ya nufi wajen Farha don bincikar ci gaban da aka samu game da lafiyar 'yarsa. Ita kuma Ummi da Basma suka wuce room ɗin da suke jinyar Bili. Cikin girmamawa Daɗi ya isko Farha zaune da su Bilal da Bassam, ta miƙe tana gaishe sa. Sun ɗauki kusan mintuna 5 tana yi masa cikakken bayani, daga ƙarshe ta faɗa masa cewa yau ɗin nan za a je da ita wajen scanning da zarar an yi sallar la'asar. Godiya ya mata sosai tare da sanya mata albarka, sannan ya nufi ɗakin. Bili na ganin sa ta washe baki cikin farin ciki ta ce, Daɗi, sannu da zuwa. Cikin fara'a shi ma ya amsa mata da yawa, Bilkisu, ya jikin naki? Alhamdulillah Daɗi, na ji sauƙi, sallama kaɗai nake jira. Ummi ya kalla cikin sigar tsokana ya ce, Ummin su me kike ba wa Japanese ɗin nan tawa, na ga ta ƙara haske da ƙiba? Dubi fa yadda idanuwanta suka ƙara shigewa. Gaba ɗaya ɗakin aka ɗau dariya, banda Basma da ta koma gefe tana kallon duk abin da ke faruwa da gefen idanuwanta. Wata irin muguwa harara ta aika wa Bili da ke faman yi wa Daɗi kukan shagwaɓa. Wai ya daina faɗa yana ya sa suna yi mata dariya haɗe da cewa, munafuka Bili kam da bata ma san tana yi ba. Ta kalle ta tace, wallahi Allah Daɗi, yayi Basma ta fi ni ƙiba, dibe ta fa. Gaba ɗaya kowa ya ji yana kallon ta. In dai ƙiba ce ba wanda bai yi ta ba a gidan nan sai ni, Mahmud ya faɗa yana dariya. Hannu Ummi ta sa a kuncinta tana shafawa a hankali, fuskar ta ɗauke da murmushi. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.